Amma dai wannan wulakanci. Kai Batula! Batula! Batula!
Kai! Gani in hali dai baya barin halinsa wallahi.
Ba wani mai baya barin halinsa. Dan me zaki je mun daki? Ki ce sai na zama zan fara aiki da allurar nan. Na zauna lafiya. Kawai sai ni wannan kike zare mun allura cikin gari. Saboda me?
Yanzu saboda tsabar rashin aikin yi rasa abin da zan zo in zare sai in cire zare a cikin allura. In yi me da shi?
Waye ke shiga ɗaki ne? Duk duniya ga mun wanda ke shiga ɗakin nan. Na hana shiga ɗakin nan. To ga irinta. Wannan wulakanci ne billahi wal dirham.
Garzali, ya kamata ka rinka yin tunani. Haba Garzali.
Saboda ga ɗan gidan wani wari wari ku.
Oho.
Mahaukaci ko? Ke ta mahaukaci ya mara tunani. Ke ta mahaukaci ya mara tunani. Dan me na hana shiga ɗakin nan? Kullum kake shiga. Saboda me? Ko shiga kike kika fito, na kace kanki dawo.
Ai ba kaulatan za ka sa ba. Sai ka sa munjaye. Munjaye za ka sa.
Ga mahaukata ku? Kin ga Batula, wallahi zan magane ki. In ban mun ba kike ba shege ne. Wallahi kin ba buge ki.
Ni din?
Eh wallahi.
Duka ba.
Wani kuwa. Saboda na fuskanci ba ki da kunya. Wallahi ba ki da kunya na fuskanci. Na ba ki da kunya. Wallahi zan magane ki. Duk duniya ba wani sai yanan kake.
Amin wa alaikum salam.
Dan Allah, dan annabi ku dinga tsare wutar nan.
An ja tsare wutar. An ja tsare. Ai mun da ta wannan magana ba. Ko ayi ba zai ba na faɗa.
To amma ya ku fi sabilillahi saboda an maka laifi sai ku ringa balo koko in kuka fara duk makota suna ji. Wannan zuma mana da mutunci ne, ni ba na jin daɗin yin abin nan dan Allah dan annabi. Yanzu yara nake duba jarabawa su gaba ɗaya rikita ne, wanda ya ci maki 5 na saka mai na sa mai 15, duk na rikice na kasa gane menene. Dan Allah dan annabi ku dinga daga kafar nan, ba na jin daɗin irin wannan abin dan Allah ya.
Duba jarabawa yara. Mai ke ne da duba jarabawa yara banza, duba jarabawa sai da kai wallahi ka fita kai zan ciwo mutunci wallahi tallahi. Zan ciwo mutunci wallahi tallahi. Who are you by the way? Mu ai boko ne ba ai ba boko ba ne. Kai da kai shirye mu. Kai da kai UBE. Mu ko UPE muka yi. UPE. Universal Primary Education. Understand? Kuka yanzu UBE kuka yi. Get out! Ko ci mutunci.
Shikenan. Allah ka ke dan Allah ki ki a ba ni na
Ka yi ta kunya.
Zan magana ki ne, wallahi zan magana ki, wallahi zan kwara miki ruwan zafi, billahi ne. Alabashin kurmu ibo ke ke cike da kurun zafin da doki. Wani juyi ko magani. Kan wallahi sai kuma tsoro. I'm telling you. Mu za ku na boko. Mu ne mai boko ma lokacin da ban ko titi mu biya ba. Aka nawa koya mana Allah ji kan ba malamin Malam Abubakar Imam kai da Mr. Brown suna zo koya muku. Yanzu nama take sai aka zo ganin mana. Take time. I know what I'm doing.
Alaikum salam. Sadiq.
Ya kai.
Yana ganka da tarin takardu kamar takardun fili ko kuma neman aiki za a yi.
Muktar, so nake ka bani guri inda zan zauna na duba jaraba yara. Makin nake na jaraba yara tun jiya biya gagara. So nake in samu inda zan samu nutsuwa na zauna ne aikin nan. Kaga lalle lalle gobe za a ba yaran nan sakamakon su. Idan ban gama bai akwai matsala gaskiya.
To banda abinka Sadiq, a gida ba sai ka fi samun nutsuwar yin wannan aikin ba. Yanzu anan hayaniyar jama'a da yankan katako ai ba zai barka ma ka samu nutsuwar aikin ka ba.
Kaga Muktar, tun da ka ji na ce ka nemo mun guri ka nemo mun, me faɗa ki shi san inda yake masa yoyo. Ina da matsala, gwara ai ta yanka katakon a gabana in za a riƙa zubo min tukar a kaina ina ji ni yafi min sauƙi akan ihun da nake ji a gidanmu ba na karnuka ba. Ba fa wanda zan ɓoye maka komai ba ne. Wannan gidan namu babu daɗi, lamarin ya zama abin da ya zama. Tun jiya ake masifa. Yara sai duba musu takarda nake ina ta gwale-gwale ina saka musu sakamako ba daidai ba. A jiya a biya gagara, yau ma dai irin matsalar jin ita ce a cikin gidan. To gwara in bar gidan na zo nan in samu ni sai ya fi min natsuwa. Ba zan iya aiki a cikin gidan nan ba, ban da natsuwa.
Matsalar gidan nan naku ce dai har yanzu kenan. To ina ganin abin da za a yi, shago za ka shiga. Za ka fi samun natsuwa. In yaso 'yan hira ma in sun zo kawai zan ce musu na yi baƙo a ciki.
Ni kan yi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Anti Batula.
Na'am.
Na duba cikin kicin ɗin ne sai na ga ban ga abinci na ba. Sai na ce ban sani ba ko har ƙarasa ba ne ko yana ciki.
To ni ma da ka gani na ɗaya da mai na ci.
Ba komai, in ma ci zan yi, a bani kawai ni ma sai in ci na ɗaya da mai.
Aukai baka ma san na ɗaya da mai ba? To dan ni ma nan yunwan nake naɗa. Ba abin da na zuba a cikina. Wannan susutu ɗin yayin naka ba abin da ya kawo bare a dafa a gidan nan. Kai ƙarshe ma sace cikin sa ya fita. Ni ban sani ba.
Ba na kyauta.
Mama.
Ba na ran kwano sai in je siya.
Ai ga kwanuka can a cikin kicin, ka je ka zaɓi wanda kake so.
Zo mu je. Ke Batula, da yake wace ba ki da mutunci, ke mai sa har abada ba ki da mutunci ne. Lokacin da ake rawa mutunci kina bacci. Dan wannan wanda ki bari da kwano ta neman abinci ko a riba da me waye ke wata take a duniya har da kula da gani ba ki zama wallahi.
Na hana kuma ba zan bayar ba. Wai da gani ne ka kawo min cikin gidan da har da kake tunanin zan dafa in ba wa ɗan uwanka.
Ban gane mai da kawo da konawa abinci ki bashi ki mana. Har ni na ture ki tsinka ni ba ki ba ba wannan da yake tsinka a duniya. Na san abin da nake yi.
Har kana tunanin kai da naka ma abincin a cikin gidan nan har zan ma ɗauko in bashi? Ni ne na ci.
Maka dan wani abu da kan zanta na manta ban fahimci ba ne wallahi. Very wonderful. Yeah. May God bless you. May God bless your future. May Allah bless you and bless you are.
Aikin banza! Kumburi ga doki ta iya ga raƙumi. Me ake kace gudun ne ba ka da ciki yasa baka bayan an dafa ba.
Me kin banza to ya ga tumu ni za ki ga wata wurin sai kuma ba ki shege ne. Sa'in da aka yi round up ina ki bira.
Gaskiya Sadiq, ni ina ganin bai kamata a ce har yanzu a titi kake cin abinci ba. Ya kamata a ce ka wuce wannan mataki. Wani mawaƙi da yake cewa in an girma a san an girma.
Muktar, da kake so yi? Ai dole ce ta sani haka. Tun da kaga ina ci, ni ma ba a sarri na nake fitowa nake cin abinci a waje ba. Ya kamata a ce ina gida. To amma matsala da tashin hankali irin na gidanmu shi yasa ne dole ka gani na ci abinci a waje. Ba da tabbacin samun ma abincin a gida.
To amma ni fa ina ganin Sadiq akwai maganin wannan matsalar taka. Kaga dai yanzu alhamdulillah kana yin aikinka, kana ɗan ɗaukar albashinka. Ya ishe ka zaka iya riƙe iyali, me zai hana kai aure? Ina ganin in kai aure duk wannan matsalar za ta kau. Bare har ka zo ka ci abinci a titi, kai abinci kuma sai dai ka ba wani.
Gaskiya ne. Nakan yi wannan tunanin a mafi yawancin lokuta. Amma idan na duba irin yadda yayana yake rayuwa da matarsa a cikin gidanmu, sai in ga gaba ɗaya auren ma ba shi da amfani. Sai in ga to in dai haka ake aure, dan me zai sa mutum ya aure?
Gaskiya ne. To amma ina ganin wannan bai kamata ya zama dalilin da zai saka kare ba. Karfa ka manta, kowa da halinsa yake rayuwa. Kuma ina ganin yadda na fahimci dai irin san da Sadiya take maka da nagartarta. Ina kyautata zaton Sadiya za ta zame maka matar rufin asiri. Ko ya kake gani?
Babu shakka. Hakika ina da kyakkyawan zato ni kaina akan Sadiya. Kuma idan har Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka, to ina ganin ni ma ba wata wahala zan sha ba. Tunda dai muna da gidanmu na gado, kaga ɗaki nan na ɓangaren kawai zan ɗan gyaggyara ɗan yayyaɓe shi abin da ya kamata.
Yawwa.
Tunda ba ni da wani tashin hankali da garari, tunda ba haya zan kama ba, ba kuma wani sabon gini zan yi ba.
Gaskiya.
Kaga ko insha Allah akai. Insha Allah akai haka ina ganin komai zai zo da sauƙi tunda Sadiya dai na san komai na riƙa a hannuna a matsayin sadaki. Sadiya za ta karɓa.
Gaskiya.
Insha Allah.
Na yadda.
Ina ganin dai hakan kawai zan yi ba maki Allah ya mafita tana in samu sauƙi.
Alhamdulillah. Shine abin da nake tunani.
Allah ya dace da mu.
Amin amin. Ai gara ayi mushabiki ba.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Ai ni bari in gaya maka. Ai ni ina cikin godewa Allah saboda ba don komai ba duk macen da ta sami malami makarantar Islamiyya. Kaga me take? Ilimi na ƙara faɗaɗuwa. Ni kuwa kan har sai dai in godewa Allah. Da Allah ya bani zundume ban malami kamar ka. To me zan ce? Har sai godiya Ubangiji.
Sadiya, baki da aiki sai idan na zo ki sa ni a gaba ki ta ziga kina ta yabo. Ni fa gaskiya a bar abin nan haka. Kar ki je ki kumbura min kai zuwa samu matsala. Ni abin da nake son gaya miki shine akwai magana da nake so mu yi da ke muhimmiya. Shi sa nake so ki tattaro hankalinki guri guda domin magana ce ta musamman.
To albishiranka.
Goro.
Ai ni a koda yaushe idan ka zo gurina nutsuwa nake in tattara hankalina gaba ɗaya. Saboda na san wanda nake kusa da shi zan karu.
A wannan kara magana tamu ba tamu ce ta yara ba, magana ce ta manya.
To, ikon Allah ina ji.
To, abin da ake magana a kai shine ya kamata a ce daga wannan kara, wannan tsayuwar da muke a nan, wannan zaman da muke mana tattauna, to ya zamto zama na gaba a ɗakin mazami shi.
Wallahi haka sa na ji kunya.
To ai haka yafi kamata. Ko kuwa amma da mu zo mu ta maganganu a nan ana ta abu na tunda dai abin da ake da buƙata dama a san menene abin da ya dan jinkirtar da mu magana ce dama ta in bincika dangane da halayenki na jiya ya abin yake. To alhamdulillah duka iya binciken da na yi da ni da magabata na an tabbatar da cewar babu wata matsala ƙwaya ɗaya daga gare ki. Saura da ni kuma a jiya ya nake. Ke kullum na zo saki a gaba sai ki ta yabo ki ta yabo. Fi sabilillahi ya kamata in ji menene sakamakon mutanen gidanku domin a huce gurin.
To ai me zan ce? Sai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya sa a yi asa'a.
Amin.
Kuma Allah ya kaɗe mana fitintunu ba fitina ba.
Amin.
Sadiq, na ji daɗin da ka bajo da wannan magana. Kuma dama inda mutum ya kai munzalin kamar da kake, kuma aka yi sa'a yana da abin yi, to abu na uku dama shine ya nemi abokin zamansa. Kuma na ji daɗi da ke har ma ka rage ma aiki na, kai ma ka je ka yi bincike daidai gwargwadon wanda kai. To ni ma kuma zan ƙara yin na binciken. Insha Allah abin da kai kasa wani ma na samu in ya haɗu shi kuma a je a tsaye da magana guda.
To Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin ya Allah.
Na gode.
Allah sa da mu za a yi.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ji kan magabata.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Dole ne in magana. Dole. Magana tun da kuɗi na ne, haƙƙi na ne. Saboda haka kai ka gaya mun kace mun za ka bani. Gaskiya ni sai ka biya ni kuɗi na.
Na ga miki ba albashi ba, ba albashi ba. Ta na bari albashi na ɗauki kuɗi ki maki mana. Iya ka je ana biya zo in watsa miki kuɗi ki.
Ka watsa mun.
Kwarai kuwa.
Kuɗi ma suna da daraja gargaɗi.
Tisirin da sibi kai ɗan adam ba.
Bai kai ɗan adam ba mana.
Ki cin mutum sai wasu cin mutum jijiya. Yau a Sadiq. Zo rana. Ya mana san gani. Za ka ce assalamu alaikum. Ya ake amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka san ai jahila ce ni sai ka koya.
Mun ko jahila ma. Sadiq.
Ni dai dan Allah me zai ne zaka tambaye ni bara in yi in baka amsa tafi.
Yanzu kai Sadiq saboda girman Allah in ban da rashin sanin darajar ɗan uwantaka muna uwa ɗaya uba ɗaya da kai wai ka tashi aure ka tashi aure ba za ka gaya min ba Wai sai zancen nan ce a tasha, a tasha an jana labarin nan. Abu wannan ya wata wuri wallahi.
Ya dan Allah ba na so ka fassara abin nan da haka. Ba haka ba ne. Ya za a ce ne aure ko ba tare da na gaya maka ba? Duk duniya ina da makusancin da ya wuce kai.
To ba ka shi mai gaya maka zance a tasha. Baka faɗa wanda zan ce na
To bari mu maka da kai ka fahimci yadda abin yake. Duk duniya ni dai wanda na san ya san magana nan daga gare ni sai dai kawo. Kuma duba ne daga kaga ai kawo gabe ke da kai. In za a wani abu na aure ya gani shi kamata sai na fara tunkara kafin zo maka.
Kaga Sadiq, a wannan magana baka da laifi. Mita ce irin tashi, shi aikinsa kenan da an yi abu kalilan ya dinga mita. Ai gaba da gabanta, dan kaga ya kawo menene?
Yanzu kai makar kunya ma. Za ka ce wani wai ka ga ya kawo ko shi ne a gabana. Baka san zamani ba kai. Duk ya ne ka san ni BSc ne fa ne. BSc ne ne. Shi ko kawo ko firamare bai gama ba. Mutumin da ya shiga ilimi ko girman ka girman sa gaban ka ƙarfi mai shi in ji ga mishi ilimi. Understand this language.
To kai haƙuri. A ni abin da ya saka ga har ma shi na fara tuntuɓa. Ka san sha'anin aure an ce ana son a ɓoye ne ma. Kuma idan abu ya tabbata in so sai a bayyana. To kuma akwai babban muhimmin dalilin da ya sa na neme shi ɗin, saboda ina so ya taimaka min gurin bincike. Saboda ka ga rashin yin bincike shi ke jawo wani sa'in a yi aure sai ka ga matsaloli suna ta biyo baya. Domin gudun kada a yi kitso da kwarkwata. Shi yasa kawai na ce bari in gaya masa na ɗan bincika min da a ji halayyar yarinyar da gidansu da dai sauran wasu abubuwa makamantan wannan.
Wallahi kuwa ba gari ta ba na je na kwaso.
Auni?
Eh.
Kana nufin haka? To ai yadda baka yi bincike ba, haka ni ma ban yi ba, dan da an yi bincike ba zan zo in aure ka ba. Amma da ba ai ba shine muka haɗe muka haɗu guri ɗaya muke tai.
An ce a lokacin sana ƴan mata a unguwarsu hawu biyu suke sha ƴan mata unguwarsu.
Wai Garzali.
Ni ba ce ke ba amma dai ce an ce ƴan matan lokacin ku hawu biyu suke sha.
To burkutu muke sha. Kuma a haka muke shan burkutun ka gan mu kuma ka je ka ɗauko ni ka dinga sintiri, ka dinga sintiri ba sanyi ba ruwa ba zafi ka kawo ni cikin gidanka ka ajiye. Kai Garzali, 300 nan ce ba sai ka biya duk wannan kama kama da kake na san akan magana 300 nan ce kuma sai ka bani ita.
A yaya ni na iya tafiya?
Eh, jika. Ki ba abin da nake faɗa sai na faɗa kuwa ba za ki kyauta bakina ba.
Ni ma yadda za ka faɗa ni ma ba tsoron ka nake ji ba Garzali.
To shi kenan.
Ka faɗa a faɗa a cikin gidan nan.
Kuma 300 ce ko za ki mutu ma na wallahi ba zan biya ba. Na tuna yau wajen wata ko biyu ne ai an taɓa kawo takalmi za a saya za ki saya a nan gurin ni suka 300 wallahi ba zan cika 300 ba.
Garzali?
Eh.
Sama da ƙasa akan 300 ba za su taɓa haɗewa ba. Da sannu za ka zo ka kawo min 300 har kana godiya.
A nan ne a nan ake ji yanzu ba wai kuɗi ake zuwa ji a jimi da shi ba. Alat ne.
Alat ko?
Eh wallahi.
To ka ci alat in an turo ka ci Garzali. 300 da hannunka za ka zo ka miƙo ta. Har kana godiya.
A manzo ta ango. Ki ci abincin nan.
Kai za ka ba ni.
Bashi. Yau, oke ba. Kin san me nake son ganin ki? Ina son ne zan dan fita. Akwai wani abu da yake faruwa. Nake son je maganin matsala.
Gaskiya. Haba dan Allah dan Allah. Ka duba ka gani fa. Haba. Kwana fa nawa fa ake yi? Sati 3 fa ake yi fa. Ba inda mutum yake fita kai kuma kawai daga jiya jiyan nan suka ce min za ka wani.
Yeah. Akwai wani abokina. Kafin bikinmu mun yi magana da shi. To shi bai samu zuwa ba. To da haka yanzu sai ki gaya min cewa yanzu. Ni kuma gaskiya bana so daga tarewa a riƙa gayyato abokai suna shigowa cikin gidana. Wannan dalilin yasa nake ganin
Ni fa dan Allah nan annabi gaskiya ba a. Sai jiya jiyan nan sai ka ce min wani za ka fita.
Kar ki damu. Bana so ne a samu matsala gwara in tare shi a can bana so su riƙa zuwa gidana.
Ya so kai ma alƙawari kamar yaushe za ka dawo.
Da ban zan dawo ina zan je.
To kamar yaushe za ka dawo.
Ban ba wani shi ne abin da nake gaya miki. In kin gane ba wani ɗaukar lokaci zai ba insha Allah.
Sai wani sauri kake yi so kake yi da ya ka fitan ne.
Ba an daɗewa zan ba matsala. Ba matsala. To wai ina zai?
Me kuma ya rage mutum daga matata a cikin gida? Ha? Kawai dai kar a ga mutum ya bulun butsi ne a ce daga tariya an neme ka rasa. Ka makale a gida sha kawai da mutum.
To amma dai gaskiya ni da kuka da ka san ba na so ku fita.
Ba ki da matsala ne. Ba zan daɗe ba insha Allah. Dubu zan ta.
Haka?
Insha Allah.
Kai alƙawari?
A to tun yaushe tun na ya ne me zan je gani? Ga banki na gida. Ai ba sai na je wani ATM na yau ba. Eh, a gida kuma zan je zauna a wani guri.
To shi kenan mu je in taka.
Da ni ba na san ne za da waje ma a jiyo miki. Ba haka nake so ba.
Ai can ka ce ne ba ka da matsala.
Ya yi ce to sai na da. Thank you.
Salamu alaikum. A'a. Kamar ta ango. Na'am. Amarya in shiga ni ɗan biyan buƙata yan ra'ayi.
Ya ina.
Ina.
Ina wuni?
Ina kwana dai. An tashi lafiya?
Lafiya.
Kamar su ta ango. Amarya amarya. Gaban namu nake ne. Amarya ango a
Batula. Batula.
Na'am.
Ke har abada ba za ki bar rashin mutunci ba. Ke da abin da za a zage ki kin iya shi.
Kai gudawa ne sarkin rashin haƙuri me na yi kuma?
Yanzu ke saboda rashin mutunci don girman Allah, kazan nan da ake saya, duk mutumin da ya aure akan sai kaza a dora a ajiye a ɗakin amarya, amma ke saboda abun kunya da an gani mai ta kika zo kika cinye.
Ni din?
Kware kuwa.
Ai da kai muka dace. In je magana kaza ne tare muka ci da ni da kai.
Wata kaza ce wai.
Au ka manta kazar da ka ci akan tabarma kana zuba min zance? Ai ita ce.
To kin yaudara.
Kai da kanka ne.
EFCC should come to this point. Wannan EFCC za su shigo cikin wannan magana.
Su kama ni?
Kwarai kuwa.
Su kama mu dai.
A ina tabbatar miki da ke da wanda zai ce wai maciji ya haɗi miliyoyin nerori, to a sa kwaɗa ki a kulle.
Kai kuma kai ne ka ɓoye wannan ƙaton birin da ya saci duk miliyan 70 ya je sai ayaba ya ci. To ka gani da kai guri ɗaya za a haɗa mu.
Ke ni wani jefa ba kaza wace. Wani jefa kifi ne ba.
Garzali, wannan fukorin kunya da kake na banza ne, tsoka ce fara tattaka za ka rinka linzuma akan tabarma kana zuba min zance. Ba wani kifi.
To EFCC za ta shi. Hauka ake yi.
To Garzali ya yi abun kunya baya muka bashi ba gaba ba.
Barauniya?
Shi abun kunya ne.
Eh, ai wannan.
Barayi dai, barayi dai, aka ga iya kanya kuma kaza zai zo ya ne mun wani surutu na banza da na wofi. Yana ci ne mun santi.
Gaskiya kawo, waɗannan abubuwan su suka sa ni yanke shawara gwaran zan same ka. Saboda tun baya ya Garzali haka yake, daga shi har matar tasa idan suka rikice abubuwan ba daɗi, hankali na yana tashi. Wata rana zaman gidan gagara ta yake. Da yawan lokuta kafin maƙotan masu saba haka za su riƙa aikowa su ce lafiya, wani ya zo maka askwane ya ɗauka wata musibar ce ta faru a cikin gidan. Haka zan dai nuna musu dai abubuwa dai haka dai ba matsala dai na samu har suka zo suka saba. To abin ni ina ta addu'a, ina ta iya ƙoƙari na, to na ga abin ya ki bari, har kuma gashi yanzu al'amuran sun zo sun ƙara ta'azzara ga baki a gida amma ba sa daga. To in na yi masa magana ya ce in daina shiga, shi ai shi yake gaba da ni, don haka in daina cewa zan masa gyara, ya ce ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza. To abin ya yawa gaskiya. Shi sa na ga to tunda dai ni gaba yake da ni, kawo kai kuma gaba kake da shi, wannan zo same ka maka bayani in ya so in dai da yanda za a dan ja masa kunne a masa faɗa, ko Allah zai sa a samu sassauci ko da bai daina gaba ki dai ba. Ni dai kawo dai sai dai ka shiga cikin lamarin nan gaskiya.
To, Sadiq, ka dai ƙara haƙuri, kaga kai ne ƙarami. Kuma ni Abin da ke damuna da Garzali, mu'amalar sa ɗiba duk ɗabi'unsa gabaki ɗaya bai ma kamata gidanku ba. Nasa ina ya samo su? Shin ko shasha yake ne?
To ni dai ban san yana shan wani abu gaskiya. Kawai dai halin ne dai abin wani iri dai ba.
To ba to amma duk abin da ke nuna ba ko bai shasha ai sai haka. To kai dai Sadiq, abin da ka so kai biyayya. Shi kuma ka ƙyale da shi. Ai yanzu dai shi ba wanda doka ba ne ba, amma dai nasiha ba za a fasa masa ba. Zan kira shi ba da iya makin. Ka je ka yi haƙuri, ka ci gaba da haƙuri, ka daure. Wata sai labari. Zan kira shi. In ma in ya zo zan kira ma ya maka da shi.
Na gode.
Ka ci gaba da haƙuri.
To ba ku na gode.
Yawa.
A to yaya? Za ki kawo in taya ki ci sharan mana.
A'a.
Haba ce kuwa yaya?
A'a, ni ba zan baki ba.
Me yasa?
Ki ce na kashe ki. Saboda ba a gaji arziki ba. Yar guntuwar kazar da nace na ɗauka a ɗakin ki shine aka dinga ya maɗi da ni a gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya. Ya za a yi ɗauki zancen kin kai makota? Haba yaya, na rantse miki da Allah ni ban san wannan zancen ba, ko shi Sadiq ɗin ma sai da ne masa gargaɗi na ci kai ya gaya wa yaya.
Idan har ba magana bata fita ba, zan ji ne a makota. Ana ta yawo da ni kamar gora akan ƴan mata, akan ƴar guntuwar kaza. Ni matsa ki bani guri ka ai mun wani sharrin, matsa matsa.
Allah ya ba
Ki matsa ki bani guri amu.
Allah ba ki haƙuri.
Allah yanayin garin ne zafi ai. Dole a sha ruwa ko.
Kai. Wato zafi sun yi Alƙahira. Sun ga Alƙahira? Sun gaji baka yawo ta gani ba. To ina tabbatar miki. Yin zaki kamar ka tana taɗewa. Tana narkewa.
Allah ya sa mu dace.
Ta fa kafa ƙarya ba take yi. Inda yake san kendir a Alƙahira. Kawai rana.
Ya barkan ku dai.
Sai ya ka. Zo. Zo. Wai sai su da saboda girman Allah. Ne irin wannan. Kullum su ba shi da amfani. Ba ka da abu sai ka duka ƙunso waɗansu abubuwa a leda ko tsiri ko bari ko shawarma ko kilishi kawai ne da safa ka je huri da ake ba da amfani irin wannan tallahi.
Gaya mai ne.
Haba. Dan ce shi makocin ka makocin ka ne. A lahiyar da su ake ɗan kaɗan ci kaɗan kaɗan san masa kaiwa. Amma kai da auren da dukkan turkushi ake rayuwar duniya.
Wallahi ni da fa sai an wuce da ita. Fal.
A haba. Allah ka yi wannan wallahi tallahi ne.
Yanzu yaya duka duka auren nan kwana nawa da yinsa da har za a tuhuma da waɗannan laifuka?
A shiga ciki gidan ɗakin nan da leda sana'a.
Ka san wani abu ma? Da fa ko da duk kullum kwanansa a ɓangaren me yake?
To amma ya manta.
Ko ba shi da safe, ko ba shi da rana, ko ba shi da daddare. Amma yanzu saboda ya ci moriyar ganga. Shine in ya tashi ma sai ka ga yana rafewa yana shiga.
Su aka haba.
To ku yi haƙuri, yanzu ne abin da nake tambaya. Laifin na sauran kwanakin ne ko a'a yanzu ne?
Ta yanzu me ya rubu haka haɗaki?
To.
Haba. A cikin me yasa wanda ka rukutu ko ka so to ba ka ba ya da kwano mana. Yawwa. Yawwa. Ka ji a ta miƙo ma Kano da kuma.
Akwai albasa mai laushi guda huɗu, sai ku ɗibi biyu, ku ɗibi biyu. Ga tumatiri ga albasa.
Albasa mai laushi. Mai shi kenan.
Ga taro.
Da Allah mai. Mai makamiya ne.
Ga tattasai, ga tumatiri.
A'a.
A wai ba sai mara ba?
Je ka dai. Mai shi kenan. Billahi ka ji ɗaukar kilishi ne.
Wai ka san wani abu? Ka ɗauka zindime ne kaza kai ta sassa.
To salamu alaikum.
To wani
To ka dai a ƙoƙari.
Zo Sadiq. Ba ba ka ni shaka ba. Ko miyar aka yi kan da ɗan miƙowa ɗan gwam haka.
To.
Muna da mura.
Ma dangwala da biredi.
Madalla.
Ko ka gani?
To za ni ko insha Allah.
Ta tare da ni ne. Shi ne
Abin da nake gaya maka kenan, kai kuma idan na faɗa sai ka kamar ƙarya ne.
Awai.
Idan ka ne fa bai kai kanka ba, ana kaka kafa da tsira. Yau ne Allah sai ya gamo da ƙasar muka samu wata miya.
Ai ko na fita gona na zan da lokacin da ke abu. Zan ga miki.
To ne da nake zuwa kwandon shara ce.
Dawaki dawaki kai ne. Zan baki zan ga miki zan gani.
Yaya? Yaya?
Na'am! Na ce yanzu kina taɓa da kiran?
Na shiga ɗakin ɗauko citta. Na yi ajiya kuma ban gan shi ba.
Ki ce magi dunƙule.
Mai to shi mana magi.
Na yi amfani da shi.
Yaya? Ya ina magana za ki tafi.
Na ce na yi amfani da shi. Magin ke kika siyo ko kanin mijina ne ya siyo? To na riga na yi amfani da shi.
Gaskiya ki daina min irin wannan. Ai wannan gaskiya to ni yanzu ya zan. Ya mijina kin san halin sa duk. Yanzu na in ya taho a yunwace in ban girka ba faɗa zai mun. Ya zan in ajiye magi kuma ki ɗauka ki ce kin yi amfani da shi? Gaskiya ni ba na son haka. Gaskiya.
Na yi amfani da magi. Ke, ni fa na gaji da ɗiban albarkar da kike min a cikin gidan nan. Bari na gaya miki. Ruwa fa ba ta an kwando ba ne ba. Ko da girgiza hanya ta kuma gariya. Ki shiga hankalin ki, ruwa ba ta an kwando ba ne ba. Ruwa ba ta an kwando ba ne, ki kiyaye ni.
Gaskiya ni dai yaya, gaskiya ni dai ban gane ba gaskiya ki canja hali wallahi tallahi ya za a yi a ban mun girki kawai sai ki ɗauke mun magi yanzu in yi yaya da gari. Ya da kamar na ya sai min abinci da na sa zuwa da alheri a don ka ba da ikon ajiye abinci.
In canja hali? A wani mugun hali kenan gare ni ma wanda zan canja shi? Ni za ki ce in canja hali? Zan fahimta ka ta ga in haye ruwan cikin yarinyar nan ba ta wasa ba. Bari in zo nuna miki canja halin nawa. Bari in zo nuna miki. Ke, wannan ƙazantar kuma waye zai kwashe miki?
Na jikina ne yake ciwo, ga jikina duk ba ƙwari. Na rasa me yake damu.
Amma dai kin san ni ba 'yar aiki bace a cikin gidan nan ko? Za ki zo ki daga ƙazantar ki ce min wani cikin ke ciwo, ina abin da ya dame ni.
Wayo Allah. Wayo, na ya ki taimaka min. Taimake ni.
Ki za ka faɗi tafi bakar munafika wallahi ba ita ki kawo min datti da dauda a cikin gidan nan ba. Kazanta irin wannan idan har ke ku kwashe ba to shi zai zo ya kwashe mijin naki. Aikin banza aikin wofi ba.
Ina Abdullah. Ina da mutane cikin ɗaki yana. Kawo mu da cikin ɗaki. Ina Abdullah. Mai bakin gado. Sai dai Allah wajen hannun shi wallahi tallahi. Sha sha sha. Wannan ne wani babban zan maganin ki wallahi.
Haba da Allah, haka kire yau duniya. Saboda girman Allah kina mata aure, mijin ki kama hanyar ki fita, mijin ki bai sani ba. To kin yawo a wuta. Sai inda kika taka, jahannam kike takawa. Ki je ki tambayi malamai. Wallahi tallahi in ba ki zo kina yi miki ba. Yanzu ki saboda mun rashin hankali, saboda rashin hankali ki kama hanya ki fita ba sani ba. To wuta ki shiga wuta jahannam.
Garzali, kana nufin ni ce ɗan wutan?
Kwarai kuwa, kika tambaya ki fito ne.
To bari ka ji in gaya maka. A cikin gidan nan ko wallahi za ka ba ka bani komai ba.
Lafiya da mun zuwa.
Wa ba.
Ya ai daga asibiti nake. To an ce an samu rabo ne.
Ka gani? Nice. Ta ɗauka. Ciki. ‘Yan matan kirki kenan. Ai matan kirki mana. Da muke ɗauka yarinya. Ba irin su waɗe ba. Sai dai a taliya da shadda.
Garzali, kada dai ka ce mun juya. Kada ka ce mun juya a cikin gidan nan.
Ya ke!
Kuskura ka ce mun juya.
Ya ke ba juya ba ta yi. Ake so da ke mafarki na ya fi 100 daga auren na da ke zuwa yau na yi mafarki ya fi 100. Duk lokacin da kai mafarkin gwiwa sai muka bunduku ko a gaban ka haihuwa ce.
To inda dai na gode wa Allah, Allah ne ke bada haihuwa.
Sai kuma To gode ko gidan dole mu ga miki.
Ba mutum ba. Ai muddin za ka sila da jikinka ka fita daga cikin gidan nan baka bani abin da zan saka a ciki na ba. To kana fita zan mai da kafa ta in bi ka. Ni ma in tafi nawa gurin in samu abin da zan saka a cikin ciki na. Dan ba zan zauna yunwa ce mun lahani a cikin gida.
Ki zama shawo kenan.
A shawo? Ni ce a shawo?
To in wanda shawo?
Matar ka ta sunna
Mata aure ta fita, in ta fita ki tambayi malamai ki matuƙar ba ki taho ba wallahi tallahi jahannama jahannama ki.
Garzali kaka ɓata auren ka fa da bakin ka.
Na wani ne ina.
Kana ga guraren in ka gyara kai ma zaman ka zai yi haka. In ka gyara kada da wannan wallahi da masifar da kake yi min a cikin gidan nan kai ma zaman ka zai yi haka. Garzali ba abinci akan lokaci. Ba dole ne kullum a riƙa maƙota su riƙa jin mu ba. Kullum za su ba fa kai kake tashin mutane bacci. Ko da yaushe ba tare da yata duk ga shi na bi na tsotse jijiyoyin jikina duk sun fito.
Ni sana tukunya nake dafa. Allah ya mana maganin wannan bala'i.
Amin, Allah ya mana gabaki ɗaya, amin. Ai Allah ka ce amin amin.
Yaya. Yaya.
Na'am.
Yaya. To yaya. To yaya. Kin san me? Wallahi yau ba na jin daɗin jikina. Na rasa me yake min daɗi. Taimaka min. Na lokacin Sadiq ya kusa. Ki ɗaura min girki kafin yanzu.
To uwata, ni zan ma je kicin miki girki? Ni? Ai baki isa ba. Allah baki isa ba. Ni baki isa ki sa ni in je in yi miki girki ba.
Haba yaya. Taimaka min zaki. Wallahi ba abin da na ɗaura. Kin ga yanzu ko ƙanshin kayan miya na jin na dinga amai a cikin gidan zan kwana ban ci ba.
Abba to kike amayarwa.
Ta Allah ya ki taimaka min tunda ni ma ai ne miki. Duk aikace aikacen ki kin ga in ne miki ni ma kin ga tunda ban da lafiya ki min.
Dakata, ni fa kin raina ni ma fa. Yanzu ni za ki duba a cikin gidan nan ki ce in je in miki girki, me matsayina da ke a cikin gidan nan ne? A'a, ni za ki ce in je in yi miki girki wani eh ma ba zan yi ba. Sadiq din ya zo ya kwana da yunwa, ba zan yi miki girki ba, baki isa ba.
To tsakanina da ke babu mutunci kenan? Babu ƴan mutunci? To shi kenan yaya. Tun da kin faɗa haka ko, to yanzu mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan, ni ma na daina miki taimako. Duk abin da zaki na daina taimaka miki.
Auke har kin isa ki ce mu zuba ma? Ni dai ne daidai kenan. Ai baki isa ba, baki kai wannan matsayin ba. Ni ce wa tsaki jama'a.
Yaya, ki zo ki yi girki, sani in ya dawo sani in ya mutu da yunwa.
A kiran da nake a gare ki shine haƙurin nan dai nake so ki ƙara. Saboda yanzu ni ban ga amfanin ki ce za ki tafi gida ba. Yanzu in kin tafi gida, menene ribar haƙurin da kika jima kina yi a gidan nan? Ya kamata a ce ki tsaya ki ribaci haƙurin da kika yi a baya.
Gaskiya fa Sadiq, abin da za ka duba ka gani, zancen gaskiya. In fa ba ni na fita ne aikin nan nawa ba da kaina. Ko da rarrafe ne sai na yi shi, ba me mun. Yanzu so kake yi in tafi in zauna a haka? Ba gwara in je gida ba in samu wanda zai tallafa min ba? Haba, Sadiq gaskiya. Akwai gajiya gaskiya.
Duk da haka Sadiya, so nake ki haƙuri, ki daure ki ƙarasa ladanki. Na san kina cikin buƙata. Kuma na lura da cewa yanzu ko abinci ba ki iya dafa da kanki, tunda ba ki iya motsi. To amma dai ki dan bar maganar nan gaba za mu yi ta. Ba zan hana ki je gida ba. Amma dai yanzu mu ɗan jinkirta. Da kin bari dai in je in dawo yanzu misali in samo miki dan abincin da zaki ci.
To yanzu so kake yi idan na zo haihuwa wani abu ya sami?
Insha Allah ba za ki samu matsala ba. Ki dai ci gaba da haƙuri. Me zan samu miki?
Ka dai san duk abin da na ci amar da shi nake yi. Ba zama yake yi ba.
Ni ina mamakin cikin nan naki daga an ce masu ƙaramin ciki ne suke amai, amma ki ga ciki ya girma amma har yanzu ba a daina masa amai ba.
Ya na iya, ni ma ba san raina ba.
Ko in samu miki makani sai a dan barbaɗe shi da kuli-kuli haka, ko da ba mai zai iya amfani.
Ni ko me ma ka samu zan ci. Ah, to dai ka gani, ka kawo na gani ko zan iya ci.
To, sai na dawo.
Gaskiya Sadiq, ni ina ganin fa Sadiya ta ce ka gaskiya. Domin duk mace mai tsohon ciki tana buƙatar a ce ta samu kulawa ta musamman. Musamman na ji likitoci suna faɗa yawan samun damuwa yana iya ba su matsalar da tana iya shafar ma abin da ke cikinsu.
Muktar, ko kaɗan ba wai ina ganin laifin ita Sadiya ba ne dangane da magana zuwan ta gida. Ni ma ina so na ga abin da zai kwantar mata da hankali. To amma ni ba nan nake ji ba. Yanzu idan na ce Sadiya ta je gida, lokacin da ta koma tana zaune mutane suna zuwa suna ganin ta. Abin da za su fasara daban da abin da ya kai ta gidan. Haka zaka ji ana ta yamaɗi da zance, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, har abin ya zo ya zama babu daɗi. Ni gaskiya na daga cikin dalilin ma da yasa ni ba na son ma ga ta je gidansu.
Amma fa ni ina ganin ka rabu da maganan mutane. Wani lokacin idan ka ce za ka dakata mutane sai ka ga ka samu matsala. Abin da zai fi zame maka maslaha shi ya kamata a ce ka yi. Kuma ina ganin in ta koma gidan kai kanka za ka fi samun nutsuwa, domin za ka samu tabbacin tana inda za a kula da ita.
Haka ne, ba matsala. Bari in koma gidan. Sai dai abin da ya sa wani kika son koma, ka ga mun yi da ita zan samu mata makani. Kuma yanzu kaf na karaɗe na rasa inda zan samu makanin nan. To ka san matsalar su.
Tsirka shi makani ko yanzu ai yayi nisa. Ma ina ganin tunda makanin bai samu ba ka sai doya mana, in aka fere ka kai mata ai duka ɗaya.
Bawan Allah bari kai aure ka gani, su ba haka suke ba. Abin da suke so kawai sai ba su yanzu ƙarshen ta in je in bata abin da ba makanin ba zai ta ma amai. To a turban lafiya bita da shekara. Bari in je.
Shikenan sai ka fito.
Allah ya kyauta.
Allah ya bata lafiya. Eh.
Bari in abin da Allah ya
Dama wani kaya nake yankawa yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sadiq.
Eh, to.
Na'am.
A na ga ƙofar ɗakin ne a rufe, to shine na ce ban sani ba ko nan ta shigo ko kuma ya.
Eh, ina tunanin akwai ƙawarta da su tare suka fita.
To kuma bata baki makulli ta ce ki aje min ba?
Ni dai bata ba mun makulli ba.
Ba wani guri da kuke aje makulli idan an fita?
Sai ko abin da ta ban wanda ta ban ba zan gaya maka ba. Ina kwance ma fa ka taso ni na fito.
Sadiq, ka yi haƙuri. Ba wani abu ba ne, ‘yar uwarta ce ta kai mata ziyara, sai ta same ta a wani yanayi na rashin lafiya. To shine maimakon ta zo gida ta faɗa, sai ta ɗauko ta taho da ita. Amma yanzu jikin da sauƙi. Da ta samu sauƙi sai na ce ta tashi ta koma. Sai ta ce a'a, ai ba wani abu ba ne, dama ka ce za ta zo gida.
Gaskiya ne, mun yi magana da ita akan cewa tana son za ta zo gida. To amma abin da ya sa na ce a'a, gudun kada ta dawo kuma a ɗora muku wani nauyi. Tunda dai alhakina ne in kula da dukkanin wasu abubuwa da suka dangance ta. To amma ni kaina gaskiya bana samun nutsuwa, bana jin daɗi idan na zo na tarar da ita a cikin irin wannan mawuyacin halin kuma babu wanda zai taimake ta. Tunda gaskiya an riga an zama ɗaya, ba abin ɓoye ba ne. Da a ce wacce suke tare da ita a gidan irin wata mace ce mai halin da za ta iya ba ta gudunmawa, to ba zan damu ba.
Gaskiya.
To amma ga yanayin zama yanda yake, ba na jin daɗi da irin yanayin ɗabi'u da sauran abubuwan da ake nuna mata na halayya a gidan. Amma tunda Allah ya sa ta zo ɗin kuma na ji ba na abu ba ne, hakan ne kawai. So ina ganin ba damuwa insha Allah, sai na batta ɗin ita dai addu'a Ubangiji Allah ya bata lafiya.
A'a, ba wani abu. Idan Allah ya sauke ta lafiya sai ta koma.
Ba komai. Tunda tana nan ɗin ni ana ganin kamar hankali na zai fi kwanciya insha Allah.
Shikenan. Na gode. Yanzu bari in je in turo maka ita.
Abin da ya fi damuna, kaga dai Sadiya Allah ta cika lafiya. Yarinya ya gashi tana ta wayo komai, idan na je gurinta inda ka san ma haɗi juna. Amma da zarar ne mata maganar dawowa ta gidana sai in ga fuskar ta canja. Yanayin ya zama wani iri.
Ban dai akwai abin mamaki. To amma ni abin da nake tunani Sadiq, wai ita menene dalilin ta takamaimai da yasa ta ce ba za ta dawo gidan ba?
Babban abin da take magana a kansa shine bai wuce maganar rikicinsa da ita Anti Batula ba, matar yayi Garzali. Saboda irin yadda suka riƙa tashin hankali kafin ta taho gida, to shine take ganin kamar idan ta dawo daga nan ɗin ci gaba za da dora daga irin matsalolin da suka fara a baya. Abin da ya fi damuna shine wasu daga cikin ƴan uwanta mata har sun fara zuwa suna tarata suna ce min wai to wai a haƙura ma mana kawai, wai mu rabu, wai kawai ba takardar ta sake ta.
Rabuwa kuma? Gaskiya lamarin mata suna da matsala. Yanzu ni ina ganin zamantakewar yayanka da matarsa ai ya isa ya zama aya. Ka ga fa kullum cikin fitina da tashin hankali suke, amma still dai suna tare. Bare kuma ku da kuna son junanku cikin soyayya da aminci, wani tunani ne ma zai kawo a ce a rabu?
Ni ba ni da matsala, ni da ita soyayyar mu tana nan yadda ya kamata. Tana da damuwar ta dawo kusa da ni, amma ita wai ita abin da take gaya min ita wai tana ganin kawai gwara in kama mata wani gidan haya, wai sai mu ci gaba da rayuwa a can. To ni kuma na gani da nake da gidana da ba haya zan biya ba, yaushe kuma za a sake ɗora min wannan nauyin a gaba? Kaga ai wahala ta ƙara faruwa kenan.
Gaskiya dai ni ba na goyon bayan kama wani gida, amma dai ina ganin yadda Allah ya hore maka baiwa ta iya bayani, ta yadda ko kafiri ka sa a gaba ka ne masa bayani zai fahimce ka. Ina ganin ka zaunar da ita ka karanta mata rayuwa, za ta gane abin kuma insha Allah za a samu daidaito, ta san cewa ibada take.
Zan iya ƙoƙari na insha Allah. Ba ita ce matsala ta ba, mutanen gidansu ne, amma insha Allah zan yi ƙoƙari bayan ne magana ita zan yi magana da dukkanin wanda zai faɗa a ji. A gidan su ma za su gamsu insha Allah.
Allah ya amince.
A dai tana da addu'a.
Insha Allah.
Ni dai ina ganin yan Sadiya Tunda dai an riga an yada ganye. Yarinyar nan ta yi ƙwari. Sai kuma a tattara zuwa kuma gida, ko ba haka ba?
Gaskiya fa, gaskiyan magana. Ni fa ba koma nan ne ba, bana so. Saboda gaskiya cikin gidan nan in koma shi kullum a ce ana fama da rigima sai ka ce yaƙi. Haba, haba.
Sadiya, ni ina ji a raina kamar wannan komawar za ta iya sanadiyar canja wasu.
To kai kana ganin hakan zai iya yiwuwa? Ka fa duba fa ka ga yadda ake tashin hankali, yadda ka san yaƙi ake fa cikin gidan nan. Gaskiya ne dai.
Kin manta wani abu ne, Sadiya? Ni fa malamin makaranta ne. Aiki na koyar da yara karatu da kuma tarbiyya. To me zai hana ne amfani da basira ta na koyar da manya ma tarbiyyar? Kuma dama kamata a ce ai gyaran daga gida ya soma. Tura na cewa wai charity begins at home. Ko? Sadaka ai daga gida ake so mata. To ina ganin matuƙar zaki bani haɗin kai. Ina da makamai da nake tunanin zan iya amfani da su na yaƙe su cikin kwanciyar hankali. Wanda in Allah ya da wannan zai iya zamtuwa wani sanadi da zai iya kawo canji a yadda suke tafi da rayuwarsu a cikin gidan. To amma fa ba zan cimma wannan nasara ta ba sai da haɗin kanki, cikin bani goyon baya. Ki yi haƙuri, ki tausaya, ki dubi irin halin da ni ma na shiga a sanadin waɗannan abubuwa. Ki bani gudunmawa, in Allah da al'amuran za su canja.
To, in dai ka tabbatar za su canja. Bismillah.
Ina da kyakkyawan zato insha Allah. Ki dai kawai ki bani haɗin kai, duk abin da kika gani kawai ayi ayi kawai. Ba ki da matsala insha Allah.
To ba komai. Ga yarinyar tamu.
Da to ai. Ni ba abin da take min dana ba zai yi ba. Wannan wani rashin mutunci ne. Akan me zan ba da kuɗin jefa ne in fita in je in dawo in zo in tarar babu abinci a cikin gidana, eh? Sai dai ku ce ma yau ki bar gidan nan matuƙar ban ci abinci ba. Ina nake da inda zan ci abinci a gidana, eh?
A'a, lafiya? Haba mai gidana. Ya kamata ka yi haƙuri. Da za ka fita nawa ka bani? ₦100 fa ka bani kacal. Kuma abin da ya sa na duba na gani ba za ta isa girki ba. Nawa na sai gawayi, nawa na sai kayan miya, na sai magi. Eh? Shi yasa ni kuma na ga ina jin yunwa, na siya kwakin ₦50. Saboda ina maka kyakkyawan zato in ka fita za ka samu. Ga canjin ka ₦50 ma, kai ma in za ka siya kwakin sai ka siya. Kuma da rage.
Tashi, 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 tashi. Ya haƙuri. Ya fi miki. Ban san cewa wannan tunanin kika ba. Raina ne ba kin sani da yunwa. Amma da Allah ki haƙuri. Ni na ma ji ma ba ma na jin yunwa yanzu.
Ba za ka zauna da yunwa ba gaskiya.
To mu je ciki.
To yanzu haka ake zaman aure. Ba zai ki zama.
Wallahi ni ka san ma menene? Sai na ji wani irin sanyi a raina. Sai na ta ba na tausayi. Dan nauyi na kai ya sai mun abin da zai yi maka. Sai haƙuri da
Wallahi lafiya su. Zo kan ku.
Ka fai saurin fitowa.
Wallahi tallahi an jira da ake yi shi ne sani. Da na je da wuri.
Yanzu in ka tafi da ƙarfe nawa za ka dawo? Nawa za ka dawo?
Kafin zan dawo. Wato wannan rayuwa tana bani mamaki tura. Wai yanzu wai ke ce kike tunanin in na tafi yau shi zan dawo ko a'a ba kya san ɓacin rai na ba kya san abin da rai ba zai ɓaci. Gaskiya mun gode wa Allah, mun gode wa yaran nan. Kin ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yaran nan sun zo sun koya mana wani darasi wanda ya dace mu ya dace mu kanmu, amma kuma kin ga sai Allah ya sa su koya mana.
Haka ne?
Wato shi sa kuma kin gani duk abin da kake a rayuwa kai ba wai tafiya ko a kan cikin mota kake zaune kusa da wani, yi ƙoƙari ka zuba wa mutane ido, za ka koyi wani darasi. Idan ma wani ya faɗa wani ba daidai wani abu ba daidai ba, to za ki ji wani ya faɗi wata magana da in ka bi ta za ta zama alheri a gurinka. To shi sa mu gode yara kin ga wai yara ma na ƙannan mu sun zo sun samu wata turba ta alheri. Wajen
Ungo.
Wato abin da ya bani mamaki da muka je asibiti ni da tura da ya zuba mun takardar sai na sa positive. Ashe wai abin da ke
Ya yi an sami ke. Allah ne riƙa.
Amin.
Allah ya buge ta lafiya.
Ai wanda ya zo ya gaya mun